A cikin wannan sati, al'ummar musulmi a Najeriya ta gamu da wani abin takaici wanda jaridu da gidajen rediyo suka ɗauko, kuma kafafen sada zumunta, social media, suka yayata shi sosai, na shigan ministan harkokin mata mai suna Uju Kennedy Ohane cikin lamuran musulmi ta yin katsalandan ga ƙoƙarin hana aurar da 'yan mata da zawarawa marayu guda 100 waɗanda aka kashe iyayensu. Shiri mai albarka wanda Honorable Speaker, Niger State of House of Assembly, Barista Abdulmalik Sarkin Daji ya shirya, wanda za a yi shi rana wata yau, kuma ba za a fasa ba insha Allah. Menene hujjar ministan mata akan hana wannan aure? Wai ita ba ta da masaniya cewa waɗannan yaran ko da yarda su za a aure da su kuma da yarda su ba. Sannan ba ta da masaniya wai ko sun kai shekarun aure ko ƙananan yare ne auren tilas za a yi masu. Akan wannan shirme nata kuma ta je kotu tana neman injunction, tana neman oda a dakatar da wannan shiri. Na saurari firar da aka yi da honorable speaker akan batun wannan aure. Ya bayanin cewa shi wasu bayan Allah ne aka kawo mashi 'yan mata, an gama shirin aurensu, ana son aurar da su, 'yan fashi suka ɗauki ubansu. Aka je aka amshi duk abin da suka tara na aure, don haka aure ya watse. Sai wasu malamai suka zo suka roƙe shi don Allah ya taimaka ma waɗannan 'yan mata. Sai ce to aiko in haka ne a gari ana iya samun wasu wanda a cikin irin wannan hali. Don haka sai kafa kwamiti ce a je a neman masa irinsu wanda sun yi shirin aure amma an kashe ubanninsu. Su wa'annan da aka kawo mashi, bayan an karɓi miliyan 1, aka koma kuma karɓi miliyan 1, kai ƙarshe kuma suka kashe uban yaran. Sai ce a nemo irinsu, sai aka kawo mashi kusan guda 270. Sai zaɓi guda 100, ya ce ya ɗauki nauyin aurensu. Shi ma gwamnan jiha ya ce shi ma zai ƙara wani abu domin dai a mutunta wannan al'amari da mu musulmi yake da kima da daraja a gurinmu. To wai shine wannan matar ta tafi kotu ta dakatar da yin wannan auren. Wannan lamari abin takaici ne matuƙa, kuma al'ummar musulmi da murya guda muna kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu da ya shiga cikin wannan matsala kuma ya dakatar da wannan mata tun ba ta haifar da yamutsi da tashin hankali a wannan ƙasa ba. Wannan minista fa ni ban taɓa jin ɗuriyar ta ba sam cikin wani aikin alheri tun da aka rantsar da ita. Sai dai kullum ka ji ta ta ɓaro wannan fitina, gobe ta tsokano wannan jidali. Ina take lokacin da ake sata 'yan mata 'yan makaranta daban-daban a jihohi? Kun taɓa jin ta ce ƙala? Ko jaje ba mu taɓa jin ta yi ma wanda aka ɗauke ba, ko iyayen wanda aka ɗauke. Wayanda aka sako ba mu taɓa jin ta yi murnar kuɓutar su ba. A makon da ya wuce a nan Sokoto, ba ko ta 'yar uwarta da ta sace mana 'ya'ya har da jariri da nan Sokoto ya Abuja da su ba? Me ta ce da aka wannan abu ya faru? Wace gudunmawa ta basuwa? Ita wannan ministan fa ita ce wadda aka kama wani dean na Faculty of Law ya auka ma wata ɗaliba a jami'ar Kalaba, amma ta fito tana kare shi. To muna roƙonta maimakon ta damu da harkar mu ta cikin gida da aurenmu a tsari na musulunci, ta koma yankinsu ta hana fasikanci da lalata ƙananan yara da sace-sacen ƙananan yara da ake a yankinsu. Wannan lamari ƙungiyoyin addini daban-daban kamar MURIC da zauren malamai na ƙasa mai hedikwata a Kano, kai har da wasu inda ba musulmi ba irin su Reno Omokri, duk sun tsine wannan mataki da wannan matar ta ɗauka. Da haka muna kira ga shugaban ƙasa ya tsarkake majalisarsa daga irin wannan mata wadda ba ta da wani amfani, kuma a haka tana son ta rikita mana ƙasa, ta ƙara mana matsala bisa ga matsalolin da muke.